ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don ƙarshen sunayensa. Muna cikin FC shafi 79, kuma lamba ta 5 a mahanga ko mahangu daban-daban ainihin na mutane. Na biyar, mashhadul asma'i was sifati. Mahanga ta sunaye na Allah, was sifati, da siffofin Allah. Wannan mahanga ta sunayen Allah da siffofin Allah a halittu, wa huwa min ajallil mashahid. Na daga cikin mafi girman mahanga da ake hango, tunda tana gaban mahangan tawfiqi da khidlan. Wa huwa a'la mimma qablahu wa awsa. Mahangan sunayen Allah da siffofin Allah ta fi ɗaukaka, ta fi yalwata. Wal mutli'u ala hadha al mashhad, wanda ibadarsa ta kai shi, Allah kuma ya ɗora shi ya karɓi ibada, ya kai shi wannan mahanga na sunayen Allah da na siffofin Allah, wannan mutum shi ya cika. Ma'arifatu ani mutli'u ala zalika ma'arifatu ta'alluqil wujudi khalqan wa amran bil asma'i was sifati. Mai hangen wannan mahanga shine zai kai ga ilimin ratayuwan halittu ko ratayuwan duniya, amma dai halittun ya fi wujudu. Ratayuwan halittu, halittawa da ba da umarni bil asma'i was sifati, ko kace ratayuwan halitta da sunayen Allah da siffofin Allah maɗaukaka, umarni a halittawa da umarni, amma dai da na ɗauka farko ya fi ratayuwan halittu, tunda ita halitta amma an ba shi abun nan su mufradi, ratayuwan halitta sace kaf khalqan wa amran, wajen halitta ita halittan da ba wa halittan umarni bil asma'il husna, da sunaye mafiya kyau da siffofi mafi ɗaukaka. Wartibaɗihi biha, da sarƙuwansa shi ba halitta mana biha da wa'ina sunaye. Wannan halitta ta dogara ne, ta tsayu ne da tsayuwan sunayen nan da tsayuwan siffofin nan. Komai da ka sani ya tsayu, ya dogara da sunayen nan na Allah da siffofin nan na Allah. Wa annal alama kaman alwujudu ne, ba farko muka ce alwujudu ba, akan ce nafsiya ce. Wa annal alama, halitta kaf, bima fihi, da abin da ke cikin halittan, min ba'd athariha, sashi ne na sunayen Allah, tasirin sunayen Allah, wa muqtadaha, da bukatun sunayen Allah.
Ai kaga mai risala a farkon farawa cewa aka ce cewa yake wa nabbaha, bayan ya ƙirga Allah ya halicci dan adam. Wa sawwarahu fil arhami bi hikmatihi wa ni'matihi ko bi ni'matihi wa hikmatihi wa kullu shay'in lahu. Saka ce nabbahahu ba kwai wa nabbahahu bi athari sana'atihi. Sai ya sanar da ɗan adam mahaliccinsa ta halittunsa. Yadda za ka yi ka gane akwai Allah, hanyar sanin Allah shine halittun nan. Don ai ba a samu halitta ba sai da mahalicci. Kamar yadda ba a samu sawu ba sai da mai sawu. Yadda ba a samu kashi ba sai da mai kashi. Ashe wa'innan halittu su ne Allah ya bayyana kansa gare mu da wannan halittu. Ya za a yi mu musanta shi? Sawu na nuna mai sawu. Kashi na nuna mai kashi. To ko masallaci yana nuna akwai masu masallaci. Masallaci na Allah na makon da suka gina. To amma saman nan ko saman gingirin gin la tasawwar. Duniyan nan gingirin gin. Abin da ke cikinsa mutane wannan su yi nan, wannan su yi nan. Tsuntsaye da ƙwari da dukkan abin da ke cikin nan, iska da waye, su kuma mai suke nuna? Ba ku ji batun baro. Sai nuna mahalicinsu. Har sawu ya nuna mai sawu. Ko har kashi yana nuna akwai mai kashi. In ka faɗi kila kashin da baka ƙyanƙyani, in ka ga kashin saniya, to ka san akwai saniya a eriyan nan, balle ɗanye-ɗanye. Ko dai saniya ta daji. Ko.
Wannan sunaye nashi da waɗannan siffofi nashi na janyo soyuwa soyayya ga Allah. Inda ka san da Allah. Allah ar-Rahim. Allah al-Latif. Al-Mu'ti. Kai, ai dole ka so Allah. Ala afuwu. Dole ka so shi. Wannan sunaye nashi duk wani sunansa siffansa ne. Don da ba duk siffansa ce kan zama sunansa ba. Saboda haka nan wannan sunaye nashi na janyo soyayyan bayi ga Allah. Idon da kake tinƙaho da shi, shi ya yi ma alkhaliq. Ƙafar da kake tinƙaho da ita shi ya yi ma. Ka ji kishi, ka zuba ruwa a cikinka, ya ajiye ya kawar ma da kishin,